Nan namu zai magana akan wasu updating guda biyu waɗanda YouTube ya kawo. Na farko akwai shi cikin YouTube application, na biyu sannan akwai shi a cikin YouTube Studio. Domin ganin waɗannan updating, ku biyo mu a cikin wannan bidiyon namu. Assalamu alaikum, barkanmu da yau, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan channel tamu mai suna na Gandi Online TV. A wannan bidiyon namu mun kawo muku wata sabuwar hanya ko kuma wasu updating guda biyu waɗanda YouTube ta riga da ta updating ɗinsu. Kada ku manta, idan wannan ce shigowar ka ta farin, ku danna mana subscribe, ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sabon bidiyo da zarar mun ɗora. Na farko, za mu fara shiga cikin YouTube Studio ɗinmu domin mu bincika ku gani. Kowane YouTube Studio in ka shigo shi, idan ka diba servers ɗin ne, za ka ga abubuwa sun canza daga ciki, tun daga home har zuwa video har zuwa analysis har zuwa comment har zuwa inda me yake. Kuma idan ka diba can sama, za ka ga logon ka shi ma ya ɗan caccanza, abubuwa sun caccanza. To nan idan kuka diba, za ku ga plus icon. Shi plus icon ɗin yana nufin ka yi updating cikin YouTube Studio, ba dole sai ka je cikin YouTube ba ka yi updating, wai ka yi uploading video. A nan wurin ga za ka yi uploading, za ka iya zaɓo hoto ne ko wani abu ne, za ka iya uploading ne cikin kwanciyar hankali ba tare da ka samu matsala ba, kuma zai yi lahiya lau. Kana gama uploading ne, yana gama uploading, za ka gyara shi ka tura shi cikin YouTube application. Yanzu bari mu shiga cikin YouTube application. Kamar kuka gani yanzu, misali a ci ka shigo cikin YouTube application, ka shiga cikin channel ita mai suna na Gandi Online TV, za ka yi searching bidiyo ina ka yi kallo. Yanzu bari in nuna muku. Misali, kamar kuka gani, idan ka shiga cikin channel ita, wani lokaci kana son ka tare bidiyon ka, ka yi split ne, kila yana kana son ka ga wani bidiyo na yake, ko kuma wani abu ya wuce ma kana son ka mai sai baya, za ka taro shi ka mai sai baya cikin kwanciyar hankali ba tare da ka sha wahala ba. Ku kallo ni ku gani wanda zan yi. Yanzu ku diba ku gani wanda nake yi ne. Nan wurin ga gashi bidiyo na yana yi, a nan inda jan nan yake kawai za ka ɗan ja shi sama kaɗan, za ka ga wannan alamar ya fito. Wannan alamar da ta fito, za ka iya tare shi gaba daga farko har zuwa ƙarshe, kuma za ka iya mai sai baya. Kila an wuce ka da wani abu kana son ka gane, za ka iya split ɗin ne kuma baya cikin kwanciyar hankali ba tare da bidiyon ka ya ɗora kakkacewa ba. Kun ga wannan sabon updating ne wanda YouTube ta riga da ta yi suwa guda biyu. Kada ku manta ku ci gaba da kallon wannan channel tamu mai suna na Gandi Online TV, kuma za mu ɗora muku uploading updating YouTube, yadda za ku samu kuɗi, yadda za ku yi abubuwa na wanda suka danganci technology, wato waya kenan. Kada ku manta ku bibiyo bidiyoyinmu na baya domin ku samu ƙarin abubuwa ko kuma ƙarin haske akan waɗannan bidiyon namu. A nan muka kawo ƙarshen wannan bidiyon namu, sai wani lokaci idan mun sake haɗuwa. Kada ku manta ku yi mana subscribe sannan da comment.